Nan duk shaida ne. Mun yi a firamare, an yi a sakandare, an yi a makarantu gaba da sakandare, duk a jihar nan. Yara sun tafi ƙasashen duniya duka kyauta. Wani lokacin ma yaran nan su suke aiko da kuɗaɗe su kula da iyayensu suna cikin karatun. Suka zo suka daina su shekara 4. Sai yanzu a lokacin haramiya suka shigo da shi, lokacin da ba nasu ba. Su sun san ba su ci zaɓe ba, sun san sun tabbata sun faɗi zaɓe, amma an zo an yi amfani da ƙarfin hukuma an ƙwace an ba su. Sannan sai suka dawo da kuma yanzu za a yi ilimi kyauta, amma daga firamare zuwa junior secondary. To senior ɗin fa, to manyan makarantun fa? Gashi na baka labarin yara waɗanda suke a ƙauye a garinmu.
To ai watakila gashi nan Za ka ɗora sun yi ƙasan, kuma kai yanzu kana yin sama a matsayin mataki na Kwankwasiya Foundation.
Na zuwa dai. Mutum dubu nawa ne wanda yake buƙatar taimako a jihar Kano? Ai ba wani mutum ko wata ƙungiya ko waɗansu abubuwa da za su yi, sai dai ka ba da taimako. Amma babban magana ita ce, wannan abin da yake faruwa a jihar Kano yaudara ce. Kowa kuma duk wanda yake jihar Kano ya sani, ba yau sani ne wani bai yi ba. Duk da dukkaninmu nan wanda yake mai hankali yanzu, ai shekarar da muka yi, ai duk suna kowa da ina nan a jihar nan. Wasu yaran sun amfana, iyayensu sun sani, mutan maƙotansu sun sani, kowa ya sani. To yanzu to shikenan, yanzu shekara 4 baka yi ba, ya za ka yi da mutanen da suka riƙa suka riƙe aka cutar da su shekara 4 da ta wuce? Ya za ka zo ka biya musu haƙƙinsu, mutanen da suka gama suka kasa yin karatu? Yanzu yaran da aka yi ɗin nan na Madobi nawa mutum 89, yanzu shikenan mutum 80 ɗin nan da aka zubar saboda talaucin mutane ba za su iya biya ba, iyayen suna so, ya za ka biya musu? Wannan na tabbatar maka da cewar in Allah ya kai mu lahira, ni ba malami ba ne, amma ina gaya maka za ka ga wato shugabanni ana dukansu a lahira, a duniya kuma ana mutanen suna wulakantar da su saboda ƙiyayya. Shekara 4 an yi baka yi abu ba, abin da aka fito ana yi da kai kana bin baya kana yassa yassa yassa, ashe ƙarya ne, ashe kawai kai yaudara kake yi, ba haka kake so ba. Kuma aka zo aka zaɓe su a kan tsarin su zo su ci gaba da wannan aiki. Yau jama'ar jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya kowa kansa ya waye akan harkar ilimi. An zo ana cewa kyauta kuma tilas. Tilas ina aji?
Kenan dai kamar Sanata Rabi'u Kwankwaso bai gamsu ba kenan.
Wani aji suka gina? A ina za ka tafi ka ce yanzu duk yaron da yake jihar Kano ya fito tilas a kai shi, a wani ajin za ka sa shi? Ina ka ga ana gina aji yanzu a jihar Kano? Duk wannan abubuwa ne na yaudara. Kuma yaudara wanda ya ɗauki siyasa cewar wani abu ne na ƙarya ko na wulakantar da mutane ko yaudar, duk ba zai yi ba. An wuce wannan a jihar Kano, da wani ci da addini, da wani barazana, da wani ka nuna kai mayaudari ne, za ka nuna mutane abubuwa waɗanda suke duk mutane sun gane. Yara ƙanana waɗanda suke baka nan jiya, ya wata 'yar yarinya na da mata wuce shekara 6 ba ta zo tana cewa za ta je ta yi ƙoƙari ta ba a kai ta ƙasashen waje ko a nan makaranta ta za ta. Yaro ɗan shekara 6, shekara 7 ya san komai. Saboda haka nake jawo hankalin gwamnoni na kirki, ba ma na a Kano ba, ko a ina suke, da su tsaya su taimaka wa harkar ilimi domin mu zauna lafiya. Domin wani abin shi ke ɗauko wani abu. Rashin ilimi shi ke kawo talauci, shi ke kawo ciwuka, shi ke kawo abubuwa iri-iri, har kuma aka shigo maganar tsaro.
Inda za ku ji jawaban mai girma gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yake bayanai akan ci gaban da aka samu a lokacin da yake abubuwansa, wanda ba za mu taɓa mantawa da shugaba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kwankwasiyya amana, muna yin sa ba gudu ba ja da baya. Shugaba wanda yake son al'umma, al'umma take son sa, wanda yake yi abubuwansa don Allah, wanda yake son ci gaban ƙasarmu Najeriya. Don haka 2023 insha Allahu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoranmu, shine shugaban ƙasa namu. Muna tare da sarkin tsafta, Kwankwasiyya amana.